Ƙaddamar da askarawan Zamfaran abu ne da ke alamta tabbatuwar faɗi tashin da gwamnati mai ci yanzu a jihar Zamfara ƙarƙashin jagorancin Gwamna Dauda Lawal ta yi na samar da wannan gagarumin tsari da aka soma kimanin watanni 5 da suka gabata. Zaratan askarawan dai da yawansu ya kai 2,642 an zaƙulo su ne daga yankunan ƙananan hukumi 14 na wannan jiha da manufar su marawa ƙoƙarin da jami'an tsaro ke yi yanzu haka na ganin bayan matsalar tsaro da aka daɗe ana fama da ita a jihar nan.
Jihar Katsina sun fara, yau mu ne na biyu da muka biyo baya. Sokoto na nan zuwa, Kebbi na nan zuwa, Kano na nan zuwa, Jigawa na nan zuwa da Kaduna. Ina ƙara tabbatar muku akan cewa akwai kyakkyawar fahimta a tsakaninmu gwamnonin nan guda bakwai.
Wannan taro dai ya nuna irin haɗin kan da aka samu wajen yaƙi da wannan matsala, kasancewar wasu jigajigan siyasa a jihar nan ciki har da wasu tsoffin gwamnoni sun halarci taron ba tare da la'akari da bambancin siyasa ba, tare kuma da nuna goyon bayan su game da wannan shiri. Haka ma gwamnonin jihohin Katsina, Sokoto, Kebbi, Kano da Jigawa da kuma mataimakiyar gwamnan jihar Kaduna su ma sun halarci taron, abin da ke ƙara jaddada irin haɗin kan da ke akwai tsakanin gwamnonin jihohin Arewa maso yamma a faɗi tashin da ake yi na wanzar da zaman lafiya da kuma ciyar da yankin gaba.
Mun aje siyasa gehe guda, babu PDP, babu APC, babu NNPP. Arewa maso yamma wanda ita ce jam'iyyarmu, jam'iyyarmu ita ce Arewa maso yamman Najeriya.
Shugaban taro Janar Aliyu Muhammad Gusau ya jaddada buƙatar da ke akwai na yauƙaƙa haɗin gwiwa tsakanin ɗaukacin masu ruwa da tsaki don tabbatar da samun nasarar wannan gagarumin shiri da ke da manufar wanzar da zaman lafiya da kwanciyar hankali a jihar Zamfara da ma jihohin Arewa. Dandason da al'ummar jihar Zamfara suka yi a wajen wannan taro wani abu ne da ke jaddada irin goyon bayan da suke da shi ga wannan tsari da kuma kyakkyawar fatar da suke da ita ga askarawan.
Wannan al'amari ne wanda muke biɗa tun wancan lokaci, kuma muna ƙarin insha Allahu wannan shine ƙarshen wannan al'amari.
An ɗauko al'ummar ƙauyuka waɗanda su suka san matsalolin wannan jiha tamu, kuma su aka ɗauko aka ba training, kuma alhamdulillahi na tabbatar insha Allah kwalliya za ta biya kuɗin sabuli.
Ubangiji Allah ka taimake su, Allah ka ba su sa'a. Ubangiji ya Allah, yanda an ka aza wannan abu, Ubangiji ta hanyar su Allah ka samu tsaro.
Idan Allah ya kai waɗanga bayan Allah, to ai an ci gari, to ka a ce a wuce, su bar saura wurin nan, za su zama security na sauran jama'a waɗanda mutanen dare wanda za su zo.
A lokacin taron dai, gwamnan jihar Katsina kuma shugaban ƙungiyar gwamnonin Arewa maso yamma, Dr. Dikko Umar Radda, ya ƙaddamar da motoci da babura da gwamnatin jihar Zamfara ta tanada don amfanin waɗannan askarawa, abin da kuma ke alamta tura su a dukkanin yankunan ƙananan hukumi 14 na wannan jiha. Jamilu Ibrahim Gusau.